Lokaci ne da ya kamata ya zama muna faɗakar da al'umma su fahimci cewa ga mafitan mazanmu da matanmu. Ba lokaci ne da za mu zauna mu shiga cikin masu hauma hauma ba ko cece kuce. Lokaci ne da za mu ƙara ƙaimi tare da tsayawa kyam da jajircewa wajen tabligi. Kuma ba zai yi ka zamo mai tabligi ba sai ka soma wa kanka, domin abu na farko shi ne kai. Matakin farko kenan shi ne gyara kanka. Ba ni za kuma ka gyara kanka idan babu ilimi, babu tarbiyya. Da haka abin da nake ƙoƙari na tunatar da mu shi ne musamman 'yan uwa mata, ku ne kuke da ainihin rawa mai girma da za ku taka fiye da ma maza, saboda yanayin yadda Allah ta'ala ya halicce ku, da yanayin yadda zukatan ku suke, da yanayin yadda mas'uliyar da take akan ku a cikin al'umma. Uwa ita ce makaranta na farko. Idan uwa ta zamo gyararriya, to kusan al'umma ne. To bayan da za a iya zamo ki zamo gyararriya, ki zama makaranta na farko ga 'ya'yanki, har ma a iya canza al'umma ɗin idan ke ba ki gyaru ba. Haka akwai buƙatar muhimmantar da ilimi da tarbiyya, muhimmantar da wurare na wa'azozi da majalisoci na irshadi da wurare na tarbiyya, ta yadda yake za ki fito da 'ya'yanki, ki ƙarfafi mijinki, ki ƙarfafi wanda yake tare da ki. Ku fito wannan wurare, majalisoci na ilimi da tarbiyya da wa'azozi da ake mana da irshadi da ake ba mu, shi ne fa rayuwar, shi ne sirrin rayuwarmu, shi ne sirrin da zai zama mun yi riƙo da shi mun kai ga samun kamala. Amma in ya zama mace ta yi wasa da rayuwarta, ta ɗauka kawai duniya ne kawai a gabanta, ya zama kowane yayi kawai tunaninta yana kan wani yayi ne za a yi, wani style ne na kaya ko kaza kaza, shi ne kawai, to ba bambanci da dabba, ba bambanci da dabba. Alhali ke wakiliya ce na Allah ta'ala. Ba kamata dukkan mu zama wakilai ne wanda za mu zama ainihin mun siffantu da addini a aikace a rayuwarmu. Idan mun yi magana a ga addini, idan mun yi aiki a ga addini, idan mun yi mu'amala a ga addini, a zamantakewar aurenmu a ga addini, a komai namu a ga addini. Da haka taruka da muke yi na munasabobi, na wulada ne ko na jaje, wannan yana da muhimmanci. Amma wani sai a ɗan wannan lokaci na Garba muna ganin kamar an yi rauni wajen halartar makaranta, wajen halartar wuraren ta'alimi, wajen halartar ainihin wuraren munasabobi, balantana a maganar su jaje. Wa'annan su ne wuraren da ake ainihin ba mu abincin ruhi, su ne wuraren da za ki samu ki caza ainihin imaninki, ki caza ruhinki da imani, ta yadda yake zai zama cewa za ki iya tsayuwa da wazifin da yake a kanki na bautan Allah da kaiwa zuwa ga kamala, wanda muke fatan gabaki ɗaya mazanmu da matanmu mu gudu tare mu tsira da tare, yadda za a waye gari duk abin da ake buƙatuwa gare mu ya zama muna tsaye da shi. Yanzu malam ba yawan kawai mutane yake buƙata, yana buƙatan mutane ne wanda suka fahimce shi, suka fahimci musulunci, kuma suka yarda za su yi musulunci a rayuwarsu, su yi aiki da musulunci. Wannan abin da ake buƙata kenan. Mutane wanda yake ainihin mu'minai, mukhlisai, wanda suka jajirce, suka tsayu da tarbiyya na addini, kuma suke ƙoƙarin ya zama cewa sun tarbiyyantar da al'umma ɗin. To da haka tun daga gida ake soma. Bature yana cewa charity begins at home. To tun daga gida ne. In mun ce mu ba abota addini ne, to a ga addinin daga gare mu, a rayuwarmu, a gidajenmu, ‘ya'yanmu, mazanmu da matanmu, a ga addini ɗin.
Idan mun yi magana, a ji magana na addini. Idan mun yi mu'amala, a ga mu'amala na addini. Idan zamantakewa ne, a ga zamantakewa na addini. Idan kai mai sana'a ne, a ga sana'a na addini. Idan ke kina sana'a, to a ga abin da yake a addinin ne yake. Duk abin da muke yi ya zama cewa lallai koyarwan addini. To wannan shine zai zamo mun kai ga samun nasara, mun kai ga samun nasara ta hanyar kaiwa ga samun kamala, wanda a ƙarshe kuma sai mu sami yardan Allah, wanda muke fatan ainihin Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda ya yarda da su. Da wannan ne za mu iya taimakawa shi malam, da wannan ne za mu yi sharan fage na bayyanan sahibul asr wa zaman, arwahuna lahu alfida. Kuma ina fatan a wannan kalmomi su zamo ainihin a kamar da na bayani, tunatarwa ko ƙarfafawa da abin da malamai wanda suka gabace ni suka yi magana a kai. Allah ta'ala ya amfani da mu da abin da aka tunatar da mu, ya sanya ya zama hujja gare mu ba a kawo kanmu ba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa.